Me zan ce ba gaskiya.
Ke ce a jikin ke ce a
Ni ce, ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni.
Ciki.
Cewa ne duk namijin da zai aure ni, in bai bari na auro tawa ba, sai dai a fasa.
Kin tabbatar kin faɗi wannan?
Na tabbatar.
To yanzu kuma gashi mun kama ki. Me za ki ce akan kamun da aka yi miki?
Ni dai ban san me zan ce ba akan kama da aka yi.
To shikenan, mun gode.
Ramlat dai shahararriyar wato 'yar TikTok ce wadda kuma a yanzu hukumar Hisba ta kama ta kai tsaye. An dai yi mamakin kama Ramlat musamman ma a wannan lokaci. To amma sai dai dama zargin da ake ma Ramlat musamman ma a wannan lokaci, ana zargin ta ne da wasu kalamai waɗanda ka iya tuntsura wasu, ko kuma kalamai ne waɗanda ake zargi na baɗala. Inda take magana akan cewa to duk wanda zai aure ta, to ita ma dole sai ya nemo mata wato wadda za ta aura. Wannan dai kalaman na ɗaya daga cikin abin da ya caza hukumar Hisba ta shiga neman wannan baiwar Allah. Inda tuni bata wata wata ba hukumar Hisba ta kama ta. Dama dai a can baya hukumar Hisba ba daga kan Ramlat ta fara kame-kame ba. Ta dai fara wannan kame-kame ne tun daga wadda aka fi sani da wato Murja Ibrahim Kunya. Tuni dai wannan hukumar Hisba ta ɗauki wannan alwashi na ganin tsaftace irin waɗannan wato kalamai da ake faɗi na baɗala, musamman ma ɓangaren TikTok. Ana dai ganin cewa shi ce manhaja da mata wasu ke hawa, musamman ma suke yaɗa wasu abubuwa da ba su dace ba, inda hukumar Hisba ta miƙe tsaye ganin cewa za ta kawo ƙarshen wannan baɗala da ake gabatarwa na faɗin kalaman da ba su dace kai tsaye ba. Ana dai sa ran cewa a tattaunawar da aka yi da Sheikh Malam Aminu Daurawa, wanda shi ne shugaban wannan hukuma, ya ɗauki alwashin cewa duk ba za su lamunta ba ko kuma ba za su amince da masu irin faɗin kalaman da ba su dace ba. Hakan yana ganin cewa ya saɓa ma ƙa'idojin da ake faɗi kuma ya saɓa ma al'ada da kuma addininmu, inda yake ganin cewa zai ɗauki mataki akan masu irin wannan kalamai, wanda ya ce babu gudu babu ja da baya domin ganin cewa an kawo ƙarshen wa'innan kalamai. Da dai ake kallon cewa dama irin wa'innan abubuwa da irin wa'innan 'yan mata ke yi musamman ma a shafin TikTok, abubuwa ne wa'inda ake ganin cewa ba su dace ba, kuma abubuwa ne wanda ake kallon cewa ya kamata a miƙe tsaye a yi musu tuƙa hanci. Sai dai ba a samu wanda zai iya jajircewa ba sai da aka naɗa Malam Aminu Daurawa a matsayin shugaban hukumar Hisba. Tuni dai ake gani daga ɓangaren wato sashen ita hukumar Hisba ɗin, tuni ta miƙe tsaye ganin cewa duk wanda yake da waɗanda yake ta faɗin kalaman da ba su dace ba, suka sa ƙafar wando ɗaya da shi, ganin cewa sai sun tsaftace irin waɗannan kalamai da ake faɗi waɗanda ba su dace ba, waɗanda ake ganin cewa ka iya tada hautsini, ko kuma ana ganin cewa ka iya sawa wasu su ɗauki irin waɗannan halayen su ɗauke su kyawawa, musamman ma ga yara waɗanda ba su dace a ce suna jin irin waɗannan kalamai ba. A nasa ɓangaren musamman ma wato Sheikh Malam Aminu Daurawa ya tabbatar da cewa duk wanda ba zai daina irin waɗannan kalamai ba, to za su kama shi. Shi yasa kafin su ɗauki wannan hukunci suka fara ɗaukar wato nasiha, inda suke masa nasiha da cewa ya kamata su daina irin waɗannan abubuwan da suke yi, da su je su rungumi sana'a wadda ita ce ta yi masu muhimmanci, ko kuma su gyara kalamansu da abin da suke ganin cewa zai zama baɗala, to ya kamata a ce sun maida shi gefe, su ɗauko abubuwan da ya dace, saboda akwai abubuwa da za su ɗauko waɗanda ake ganin cewa za su yi amfani musamman ma ga rayuwar ɗan adam. To amma sai dai daga bisani bayan ya yi masu wannan huɗuba, sun ɗauki wannan huɗuba da cewa za su gyara, to amma kuma daga bisani sun koma ruwa, inda suka koma irin sana'arsu wadda bata dace ba. Abin dai jira a gani shine hukumar Hisba dai za ta ci gaba da wannan aiki.